Rasulillah. Cikar masoyi ma shi da abin san shi, a ɗauki kalmar hauka a dangana ta da shi, kamanta kanka gaba ɗaya don sabo fa da shi, shi ne cikakken so ya ku ibadallah. Ku duba gun a sahabihi don ku ganewa yadda ake tsantsar ƙauna da narkewa. Matansu, ‘ya'yayensu, uba haɗa da uwa, wallahi ba su ta su a kansar Rasulillah. Yawmul Uhud Madina, ranar fa ba daɗi, an kashe muminai birjik fa ba adadi, har ma akan manzon mu an yaɗa shaci faɗi. Kisar ga sai da ta sani na yo zubar ƙwalla. Akwai fa matar da ta ji ana shela, an ce mata an kashe ɗahe Rasulillah. Aiko ta ɗau hanya zuwa gunsa Nurillah, abinda ta yi gamo da shi babu kyan kalla. An kashe angonta, ta tadda shi kwance, kana da ta yi gaba ɗanɗanta ne a mace. Ta ga mahaifin na ta gawar shi ce kwance, ga ɗan uwanta kananta an mai kisan gilla. Amma a haka ku gane duk wadda tanka ba, ta tsallake gawar wakinsu ne ta yi gaba. Ta je ta iske Rasulun manzan mu bai mutu ba, kana ta juyo ta yi godiya ga jallalla. Zancen da ta furta shine cikar ƙauna, dukkan masifa sam ni ba ta damuna, in dai ta tsallake shugaban mu abban nana, wallahi mai sauƙi ce ya ko ibadallah. Zama da tashina, tafiya da aikina, ƙaunar Rasulillah.